Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Rayuwar Yau. Kamar yadda kuka sani, shirin Rayuwar Yau shiri ne da yake tattaunawa akan batutuwan da suke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya domin nemo musu mafita bisa mahangar ilimi. Kamar kullum dai, suna na Hafsat Sani Muhammad, kuma a tare da ni akwai malamin da a koda yaushe yake tiritiri da mu, wato Malam Nura Sale Jajaye. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ya gida?
Malama Hafsa, ya ƙoƙari? Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ya shinkafa, malam? An ce ta sako.
To ga tsanan dai, Malama Hafsa, abun sai da addu'a.
Har yanzu dai?
To ai dai ɗazu kina ganin tiritirin da aka dinga yi kafin mu shiga wannan program ɗin mai albarka, kina ganin yadda maza suka zama. Dole ne mata a ɗan babba su haƙuri su dinga kallon maganganun da za su ke maza irin wannan, saboda rayuwar ta yi tsada. Abun sai da addu'a gaskiya.
Gaskiya ne, to Allah ya sa mu dace.
Amin, Malama Hafsa.
Kamar da yadda kuka sani, a cikin wannan shiri mukan zagaya mu gano abubuwan da suke faruwa a zauren mu na Me ke faruwa. Hakanan kuma mukan leƙa shafukanmu na sada zumunta domin ganin maudu'an da suka ja hankali musamman a wannan mako domin tattaunawa tare da ku. To, barkanmu da dawowa, malam. A wannan makon mun ɗauko wani maudu'i da za mu tattauna a kansa kamar yadda kowane mako muke ɗaukowa. Kuma wannan maudu'in, kamar yadda muke faɗa, shi ma yana da matuƙar muhimmanci.
Ƙwarai da gaske.
Na san zai taɓa zukatan mutane da yawa domin abu ne da yake yawo a cikin al'umma.
Sosai. Sosai sosai.
Malam, ba komai ba ne ba face hassada.
Subhanallah.
Hassada da irin yadda take da tasiri a cikin rayuwar al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Malam, yau rayuwa ta zama abin da ta zama.
Ƙwarai da gaske.
Wai ba za ka ga ɗan uwanka Allah ya yi masa wata ni'ima wadda shi Allah nan shi ne ya masa. Kai ma idan kana buƙata ka roƙa daga gurin shi Allah da yake bayarwa ya maka, sai ka ringa jin wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarka.
Ƙwarai da gaske. Subhanallah. Subhanallah.
Ko kuma a'a, Allah ya azurta mutum da wani abu, sai ka ringa jin dan me shi zai samu wannan abun, kai ba kai ka samu ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ko kuma a'a, wani Allah ya masa wata baiwa, sai ka ringa ƙyashi, kana hasada, kana kushe shi, wanda inda kai ne wataƙila ka samu wannan baiwar ba zai maka ka ba, kuma za ka so a ce ka samu ɗin.
Ba zai maka Ƙwarai da gaske.
Amma saboda ba kai ne ka samu ba, sai ka ringa jin cewar ai dan me, ko kuma wane bai kaza ba. Duk inda mutum ya zauna sai ka ji yana suka, yana aibatawa, yana zagin wani.
Ƙwarai da gaske.
Malam, mu ɗauko abin daga tushe. Me ake nufi da hassada?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ومن دعا بدعوته واستنى بسنته الى يوم الدين، وسبحانك اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Wato Malama Hafsa, kin san hassada ta samu asali
To.
tun daga kan kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Iblis ya masa hassada saboda matsayin da Allah ya bashi. Matsayin da Allah ya bashi shine Allah subhanahu wataala ya halicci mala'iku da haske, ya halicci shedanu da wuta, amma ya halicci Annabi Adam da tabo. To su sai suke ganin cewa ya za a yi wanda aka halicce da haske da wanda aka halicce da wuta, a ce wanda aka halicce da tabo ya fi su daraja. To shi kuma Allah subhanahu wataala yana yin abin da ba zai yiwu ba ne ba.
Haka.
Kuma shi fa'alu lima yurid ne, kuma ya fa'alu ma yasha.
Sosai.
Duk abin da ya ga dama shi zai yi. An halicci Annabi Adam ranar Juma'a bayan sallar asar. Tun da aka halicce shi ya ga yana kewaya shi yana da katon ciki, da mai san zai masa hasada. Lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya gama halitta Annabi Adam da hannayensa masu albarka, ya ce khalaqtahu bi yadayya, ni na halicce ka da hannayena waɗanda suka dace da shi. To sai umarci mala'iku gabaki ɗayan su zo su yi mai sujada. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yayin da muka umarci mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada ga Annabi Adam, fasajadu, duk suka yi, illa iblisa, sai Iblis ya dan aba yaki, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, sai ya zama to daga cikin kafirai.
Malamai suka ce shi Iblis tudu biyu yake ci. Don haka ne ma yawan hasada. Idan wani gurin zaki ji Allah ya sa shi a cikin mala'iku, kuma kin ga su an halicce su da haske. Wani gurin zaki ji Allah ya sa shi a cikin aljanu, su kuma an halicce su da wuta. Kamar wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni.
Fafasaka.
To kin ga kana minal jinni, kin ga yana cikin Aljanu kenan.
aljanu. Haka.
Waliman kafa maqama rabbihi jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziba anta ayyuhal jinnu anta ayyuhal ins. Malamai suka ce shi shedan duk ɓangarorin guda biyu yana cikin su. Idan ka kalli huwa minal mala'ikatu bi suratihi, idan ka kalli surarsa irin ta mala'iku ce. Huwa minal mala'ikatu wato bi kilkati, idan kuma ka kalli halittarsa, huwa minal jinni bi kilkati, idan ka kalli halittarsa kuma za ga abin da aka halicci shi danu da shi aka halicce, tunda ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kin ga yadda da wuta aka halicce shi.
Haka.
To amma in kika kula zaki ga usjudu li adam fasajadu,
dukansu.
Kin ga duk mala'iku kenan, illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafir. Illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amr rabbi. Lokacin da ya ƙi, ya nuna hasadarsa cewa kalakta ne min nari wa kalakta min, ni da karcin da wuta wanda alce da tabo.
Yana ganin kamar yana ganin ya fi shi fifiko.
To shi kuma Malama Hafsa, a cikin abubuwan da na gaya miki lokacin da kafin mu shigo cikin wannan shirin mai albarka, abin da ya sa mutane suke yin hassada dalilai ne guda uku.
Eh, wai malam, kafin mu je nan din, ita a taƙaice me za mu iya fassara hassada da shi?
Shi hassada tamanna zawalin ni'imati an ghairi, fatan wani dama da Allah ya ba dan adam, kai burin Allah ya sa ya rasa wannan.
To.
Hasada guda biyu ce.
To.
Akwai baka hasada, akwai fara hasada. Fara hasada shine mutum yana qiyamul layli, yana karatun Alqur'ani. Hafsa mai tarbiyya ce, zan yi burin 'yata ta zama irin ki Maisha. Ki yi haƙuri, ba wai dan muna program tare da ke ba, saboda kina da tarbiyya, kina da hankali, kina da nutsuwa. To kin ga wannan hasada ce amma ta kirki, gibda ce. Akwai hasada kuma mutum da zai ma Allah ya baka wani abu yake fatan Allah ya sa wannan abun ka rasa shi ma ya rasa, baka hasada kenan. To ita hasada kawai a dunkule a Hausa zaka iya cewa mummunan kuduri da mummunan fata da kake wa ɗan uwanka ko 'yar uwanka. Miji yana iya wa mace hasada, mace tana iya wa namiji hasada. Aboki da aboki duk ana yin hasada. Amma asalin hasada ta samu ne daga wancan Iblis ɗin.
Labarin da ka bamu.
Eh, to ai lokacin da ya zo ya ce illa Iblis, ya ce kalakata ne min narin wa kalakata min tin, ai hasada ce.
Haka.
Malama Hafsa, a cikin mutane yanzu akwai wanda suna ganin matsayin da Allah ya baki da darajar da Allah ya baki, me yasa Allah zai baki? Shi kuma Allah yana yin abin da ya ga dama ne. Tun kafin a halitta, a lokacin da ya ga dama, tun kafin a halicce ki da shekara 50,000. Wannan program din sai da Allah ya rubuta shi. Malam Nura Jajaye, malamin da yake program a kaza, yake lecturing, yake kaza, za su zauna da Malama Hafsa, za su yi adadin program kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, za su ƙara haɗuwa a wata ma'aikata kaza, za su ƙara kaza, duk an riga an yi budget. To tashin hankalin ɗan adam ya ce ba zai yiwu ba. To shi kuma idan mutum ya nuna ba zai yiwu ba, abubuwa guda uku yake. Na farko yana nuna wa Allah rashin adalcin Allah, dan me zai wa Hafsa abu bai kana ganin cewa ba a yi ma adalci ba.
Kai me yasa ba a yi maka?
Me kai me yasa ba a yi maka ba? Na biyu yana nuna rashin godiya, ni'imar ji, ni'imar gani, ni'imar tafiya, ni'imar magana, ni'imar musulunci, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ai duk in ka so ka lissafa ni'imomin Allah, Malama Hafsa, ba za su lissafa ba. To amma me yasa dan adam bai zai kalla ba?
Kuma kila
Kalla hannaye na fa, kalla hannaye na, Malama Hafsa, kalli yanda nake. In Allah ya ga dama wannan ɗan yatsa yau sai in sati ban yi bacci ba. Na ga mutumin da Allah ya jarabe da ciwon karkari, na taɓa faɗa a program. Wannan ya kamu, wannan ma ya kamu. Na ji duba ya ce mun, kaga ma Nura, wannan fa ciwon ba Allah ba ne ya ɗora mu. Na cewa ya ɗora mu? Ya ce a ai mala'iku ne kawai baƙin ciki suke mun, shi yasa suke jin haushi na suka ɗora mun ciwon nan. Saboda ni na san Allah ba zai mun haka ba. Saboda Allah yana sona, su ne suke baƙin ciki da ni. Zafin ciwo ne yasa yake wannan sambatun. Amma duk da haka ya yi wa Allah adalci.
A sosai.
Ya nuna ƙaunarsa tsakaninsa da Allah.
To irin wannan shine Allah yake dariya, Allah yake da irin wannan al'amarin. Kamar mutum da ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka.
Haka.
Manzo Allah ya ce aqba min shiddatil farah. To kin ga yayin da dan adam ya nuna Allah yayi abu, yana kana nuna Allah rashin adalci.
Haka ne.
Sannan kana nuna Allah rashin iyawa. Sannan kana nuna bakin halinka na rashin godiya ga Allah. Domin Hafsa an biya mata umara, na yi tsayo gwamnan jaki na cewa ta je ba. Kuma Allah ne ya kira ta. Kin ga na nuna cewa Allah yayi abin da bai dace ba. Na biyu, na nuna cewa Allah bai adalci ba, saboda ni ina ganin Hafsa bata cancanta ba.
Ban cancanta na je ba, haka.
Yawa. Sannan abu na uku, mutum ya nuna bakin halinsa na rashin godiya. Idan yanzu aka ce ni Nura yanzu an biya Hafsa umara, yanzu a ce masu kallo da muke kallo tare su, wani kawai ce ya biya Hafsa umara misali.
Sai tsalle da murna.
Eh, to yanzu misali idan na ce ina damuwa akan an biya Hafsa umara, da shekara 50,000 ko bai biya miki ba, wallahi sai kin tafi wannan rana. Kuma ko in program da ke ko kan yi da ke dama sai kin tafi. Kuma ko in program da ke ko kan program da ke sai kin samu. To you are wasting your time, you are wasting your energy, you are wasting your effort. Abubuwa da yawa kake bata kanka lokaci. Shi Allah ba zai fasa ba. Idan na yi buri na ce Allah yanda ka kira Hafsa, Allah mu ka samu na da garbo, sai mala'ika ya ce walaka bi misliha. In na ce Hafsa Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya karɓi ibada, sai ya ce walaka bi misliha. Ina yi miki addu'a, mala'ika na cewa Allah shi ma a kira Nura. Idan ka faɗi mummuna, Allah ya sa Hafsa ma fasfo ɗin ta ya ɓata, Allah da ma iya fusa a da ita, Allah ya sa ma aka mata da ƙwaya a ci ta yi laifi, sai mala'ika ya ce walaka bi misliha. Isa manzo Allah ya ce kar ku dinga mummunan fata a cikin zuciyarku ga ƴan uwanku. Ya kusata waɗanda kuke musu wannan abun. Idan kai wa mutum mummunan fata kace Allah ya sa Hafsa in ta tafi Saudiya a kama ta da ƙwaya, sai Allah yana son Hafsa, yana ƙauna Hafsa, sai ga addu'ar da kai bata cancanta ta faɗa kama ba, sai ta faɗo kanka. Shine zaki ga duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a zaki kullum ba yake kuma.
Wallahi malam.
Kuma sannan mai hasada wani irin bala'i yake sa kansa.
da gaske.
Kin ga yanzu in ka ce
Dama yanzu zan ce menene illolin ta, malam?
Irin bala'in da yake sa kansa. Kin ga Hafsa an biya mata umara, tana can da ƴan uwanta tana murna. Ya Hafsa ba lalle ba ne ta ci abinci, masoyanta tana murna, kai kuma ka kasa bacci, ka kasa zaune, ka kasa tsaye, zuciyarka ka ƙi ka hutar da ita, idan ka ƙi ka hutar da shi. Wa inna aynaka alayka haqqun, wa inna jasaduka alayka haqqun, wa inna qalbuka alayka haqqun. Zuciya ita ma tana buƙatar ta huta. To sai ta taru, sai ta taru, sai ta yi bindiga.
Shikenan.
Shine sai kiga kawai mutum ya zama heart attack, depression. Duk da depression da hypertension da heart attack duk damuwa ce take kawo su.
Haka ne.
Heart attack ciwon zuciya, depression cutar damuwa, hypertension hawan jini, dukkanin su damuwa ce take kawo su. Wallahi malama Hafsa, idan mutum yana so ya zauna lafiya a rayuwata, ina faɗa wani abu a program ana yin dariya, sai in na faɗa a masallacin juma'a kan mori na ce Allah ya sako da shinkafa, sai aka kama dariya, sai a ce shi ma Nura damuwar su shinkafa. Na ce to ai ka damu da abin da yake a gabanka, kar ka damu da abin da baya gabanka. In na ce yanzu misali, duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta dahu ba,
tasa ko ɗumi ba za ta yi ba malam.
In na ce Hafsa kar ta je umara, in Allah ya rubuta Hafsa sai ta je, ni na isan ja da Allah?
Ina, wane mutum?
To don haka me yasa dan adam ba zai be looking forward? Ka zama malama Hafsa, kai concentrate akan abin da yake a gabanka.
Haka.
Akwai abubuwa da yawa a gabana. Akwai tsaye kwanciyar kabari ɓangaren lahira, akwai tsayuwa a gaban Allah.
Haka.
Akwai hisabi da zan zo a yi mun bahasi akan waɗannan abubuwa. Ina da mata, ina da 'ya'ya, ina da mahaifiya, ina da 'yan uwa, ina buƙatar Allah ya mun abubuwa da yawa. Duk abubuwan nan ajiye su a gefe kawai in zo in sa Hafsa a gaba. Subhanallah. Wato malama Hafsa, idan kika kalli wato scenario na hassada, za ki ga cewa masifa ce, bala'i ne, kuma jarabta ce Allah yake bawa. Saboda duk abin da Allah ya yi niyyar yi ba zai fasa ba.
Ba zai yi ba.
Wallahi ba abin da yake burge ni a duniya. Na gaya maki a baya, kawai zan iya zama in dinga maki addu'a. Ai duk abin da ya taɓa mutuncin ki ya taɓa mutunci na. Malaman nan da muke ganin su sune udwa. Idan yau aka ce ga wani malami wani abu ya same shi, to ni Nura a matsayin mu wa zan fito in magana akan malanta? Ce lalle malaman nan ba na Allah.
Da haka suke ƙwarai da gaske.
To in kai hassada wani abu ya samu wani abu, kai ma sai ya cinye ka.
Kuma ni malam a gurguje abin da na fuskanta, duk mafarin wani samun saɓani da al'umma suke ciki, mace da miji, aboki da ƙawa, 'yan kasuwa, malamai, 'yan siyasa, duk wani nau'i na al'umma, tushensa Saɓanin in ka bibiya sai kaga ya faro ne daga hasada.
To ai da yawanci abin da yake kawo irin wannan abubuwa ne Allah yake bawa mutane kake ganin bai cancanta ya ba su.
Haka ne.
Wani lokacin ba, Malama Hafsa, zaki iya ganin mace ta samu arziki, sai ki ga mijinta ƙoƙari yake ƙara da dukiya. Ke wallahi akwai matar da sallar sallar dare tana yi, akwai matar da ta ce wani tana sallar dare mijinta sai ya jawo ta ya ce wallahi ta kwanta.
Dan me shi ita za ta samu ba Saboda A wannan ko da ke da yawa sukan ce haka.
Wallahi wai addu'a take masa.
Ka san malam, wai maza an ce suna tsoron su ga matansu sun
A gaskiya akwai wannan, duk da dai
Kuɗin ne malam, ai sai dai a bi ku da addu'a.
Wallahi ni in na ga matata, in na ga ta kai wai ta addu'a ku, kin ga dai ba zalunta ta nake ba, ina da yaƙini ni alfaharin da nake. Na faɗa na ce ya Allah, yanda na riƙe maman Maisha, Allah ya sa Maisha ta samu ji irina.
Allah sarki.
Duk wanda ya yarda da kansa ya ƴaƴansa wannan addu'a.
A gurguje malam, saboda matsowar lokaci.
Dan haka hasada mugun ciwo ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bil hasad, ku daina yin hasada, fa innal hasada, domin ita hasada ta'kulul hasanat, tana cinye kyawun ayyuka, kama ya akulun narul hatab, kamar yadda wuta take cinye karmami. Haka idan kana yin hasada, abin cinye ka yake, a ƙarshe zaka zo ka rasa rayuwa, kuma abin da kake nema ba ka samu ba, kuma wanda Allah ya bashi ba zai fasa bashi ba.
Malam, cikin minti 1 ko sakan 30, wace shawara zaka ba wa mutanen da suka tsinci kansu a wannan yanayi ko kuma da wannan ɗabi'a ta hasada?
Idan mutum yana da wannan cutar, yake yawaita ambaton Allah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, sannan yake yawan neman tsarin Allah. Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazgun Fasta'iz billah.
Fasta'iz billah.
Sannan mutum ya ɗauki wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bawan da yazo yake, wannan sahabin da yake cewa, wannan bawan Allah da yake cewa yana so zai yi zina, Allahumma ghafir zambahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu, sai ce Allahumma ghafir zambi wa tahhir qalbi wa hassin farji. A addu'a Allahumma ghafir zambi, Allah ka gafarta min zunubaina, wa tahhir qalbi, Allah ka tsarkake zuciyata. Kinga komai na Na tsatsaran Allah ya cire masa, wasan farji, Allah kuma ka tsare mu al'aurata daga saba maka.
Ya shiga ciki. To Allah ya sa mu dace.
Insha Allah
Da fatan ko da yake malam ya riga ya gama cewa komai, amma dai yana da kyau a mutane su gane cewar duk lokacin da kake tsammani ko kake jin ƙaiƙayi a zuciyarka, dan me wane ya samu abu, ko dan me wance ta samu kaza, ko ya aka yi wance ta je guri kaza, ko ya kai matsayi kaza, ko ni dan me ban samu kaza ba wane ya samu ko wance ta samu, to ka sani kana faɗa ne da Allah.
Ƙwarai da gaske.
Shi kuwa wanda ya tari faɗa da Allah, kai ka san ba zai taɓa yin nasara ba.
Subhanallah, subhanallah.
Wallahi dukkanin wani abu ko wata ni'ima da kaga Allah ya yi wa wani, Allah yana da abin da ya fi wannan.
Ƙwarai da gaske.
Kuma a lokacin da bawa ya roƙe shi, zai amsa masa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ku ne malamai, malam Allah yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah kuma bai taɓa yin magana ya saba ba, inna Allah la yukhliful mi'ad, kamar yadda malam kuke biya mana.
Ƙwarai da gaske. Ke ma malama ce, malama Hafsa.
A'a malam, to saboda haka idan ka ga wani abu ko kika ga wani abu ya burge ki, ba hassada za ka yi wa ko za ki yi wa ɗan ƴar uwarki ba. Yi ƙoƙari ke ma ki yi ƙoƙari, in kina jin kina da muradin wannan abin, ki yi ƙoƙari ki roƙi Allah, ki yi aiki tuƙuru, ke ma ki sami irin wannan abu, ko kai ma ka sami irin wannan abu. Amma wallahi mai hasada baya taɓa ci gaba a rayuwarsa.
Ƙwarai da gaske.
Mai hasada baya taɓa samun kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Hassada tana cinye, kamar yadda malam ya gaya mana, ayyukan mutum masu kyau. Zaka ga ka zauna babu abin da yake gaban ka sai al'amuran mutane. Kai ka ƙi ka mai da hankali akan ci gaban rayuwa ka, ke kin ƙi ki mai da hankali akan ci gaban rayuwa ki, kullum tunaninka yaya za a yi wane ya ƙasa, kuma ba zai taɓa yin ƙasan nan ba.
Har abada.
Domin wanda Allah ya ɗaga son shi yake yi. Saboda haka idan kai kuma kana so ko ke ma kina so, ki nema a gurin mai bayarwar gabaki ɗaya. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya cire mana dukkanin wani datti da tsatsa da yake cikin zukatanmu.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya sa mu zama masu kyautata wa 'yan uwanmu zato da yi musu addu'a da fata na alkhairi a koda yaushe. A yanzu lokaci ne da za mu leƙa zauren nan naku mai farin jini, ma'ana zauren
Zumuntar mu.
Zumuntar mu a yau, domin ganin maudu'ai da suka ja hankali musamman a wannan mako. Sai dai kafin mu fara, kada ku manta a wancan makon mun ba ku waɗansu tambayoyi ne malam muka bayar, kuma muka ce za mu ɗora a kansu a wannan makon. Malam, ta farko take magana akan, ta ce shawara take nema.
Ta ce saurayinta sun yi genotype, ma'ana gwaji na jini da shi. Sai ya nuna AS ne dukansu. Amma ya ce ta rufe saboda kar a san maganar. Ita kuma ta ce tana tsoron haihuwar 'ya'ya masu sikila. Menene kamar shawara? Malam, ka san akwai wani abin da yawa yana faruwa.
Wato
Soyayya sai ta rufe musu ido. Ka san malam, akan shiga soyayyan nan, abin ana cewa komai. To sai ta rufe musu ido, musamman in ba a yi abin akan lokaci ba, ana ganin abu ya taho, sai a zo a samu wannan damuwar, sai a ce a rufe kawai a yi a yi, kuma a zo ana shan wahala daga baya.
Wato abin da yake faruwa shine, Malama Hafsa, shi gwaji na genotype, wane ya zamto AS, wane ma AS, wannan wani abu ne na Allah. Za a iya aure AS da AS a haifi mara sikila. Allah yana da iko da zai iya yin komai. To amma abin da ya kamata mutane su fahimta, shi ilimi gaskiya ne. Tunda bincike ya tabbatar da cewa idan aka yi auren ana samun irin wannan matsalolin. To saboda gujewa matsalar rayuwa, abin da ba a so dan adam ya zama mai yawan korafi. Lokacin da kake muradinta, kake mararinta, kake zumuɗinta, take zumuɗinka, take mararinka, zaka iya ganin za ku iya aure din. Kowane ya in ji kula, za ki ga yara matasa, akwai wanda na ana cewa zaka iya riƙe ta, yana cewa ko da kaza ne. To amma da shinkafa ma ya kasa riƙe ta. So kin ga bai san me auren ba sai bayan yayi. Domin ina faɗa wata kalma ta, ina cewa da dahuwa da soyayya duk labarin wuta suke ji. Wanda ya ganta tsirara shine gashi.
Ga zahiri.
To ai wutar kai tsaye take dukansa.
Haka ne.
Da haka duk wanda bai aure ba bai san me aure ba. Wanda ya aure shine san. Da haka ilimi ne kuma gaskiya ne. Da haka ku bi tsari na likitoci don ku zauna lafiya. Idan kun ga cewa za ku yi auren ku a haka da yarjejeniya da agreement, to duk kalar ɗan da Allah ba ku, to ku yi haƙuri ku karɓi kaddara a haka.
Ai malam, majority kamar yadda ka faɗa, abin da yake faruwa rashin ilimi da sanin matsala. Domin malam zaka ga
Ai Malama Hafsa, wani lokacin, Malama Hafsa, ba to ban katse ki ba, akwai son zuciya.
Shine ma.
To tun da mutum ya yarda yayi son zuciyarsa, yana son mace tana son shi, to duk abin da Allah ba su sai haƙuri. Kar ka zo ka complain da kowa, kar ka zo ka rubuto takarda ka turo dan uwa rano ka ce wai a sai ma guda.
Wallahi malam, ba wai anan na san malam ina yin magana zaka ce eh, mai kare mata, ba kare mata zan yi wa malam anan, amma mostly abin da yake faruwa malam, zaka ga idan aka samu wannan matsalar, wallahi matan sun fi shan wahala. Domin wani a ƙarshe ma mijin guduwa yake, ko kuma ya saki matar ta tafi kuma da 'ya'yan, ta je kuma ta shan wahala da su.
Wato abin da yasa yawanci mutane suke da wannan, wato shi ɗan adam a rayuwarsa, Malama Hafsa, abin da ya kamata yake yi, idan al'amari ya zo masa, ba farkon sa zai kalla ba, ya kalli tsakiyarsa da ƙarshen sa.
Ƙarshe, ƙwarai kuwa.
To yawanci masoyan farkon suke kallo. Idan na auri wance, idan muka haifi yaro, idan Allah ya jarabce ni, ba fata nake ba, saboda ai sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun, dole ne sai an yaga. Duk ɗan adam ɗin da ya lissafa kuɗi, wata ran zai rasa.
Sosai.
Duk bakin jikin da ya ɗauki lafiya, wata ran zai rasa ta.
Haka yake.
Duk ran da aka busa shi, wata ran za a rasa shi.
Haka yake.
Duk ranar da aka ce ayyiri, wata ran za a ce wayyo Allah.
Sosai.
To sai ɗan da yake kallon idan kaza ya faru, to me kaza, sannan a ƙarshen al'amarin aƙiba ya zai zama. In an yi waɗannan abubuwan, za a yi finalizing ɗin abubuwan gaba ki ɗaya. So amma in aka bi son zuciya da waye, to ƙarshe da na sani ce a cikin ta.
Gaskiya. Malam, wace shawara a gurguje zaka ce mata?
Shawarar da zan ce mata guda ɗaya shine ku yi haƙuri, ku bi tsari, tun da ilimi ne ya tabbata. Idan kuma kuna ganin ba za ku iya ba, wani lokacin ni ba na son kitso da kwarkwata. In ka hana su kuma, sai su za suna neman junan su. Kin gane? To da a zo a yi wannan ƙwarar, zai sai auren su haka, amma su yi haƙuri da yanayin da suka samu kansu.
To yana dai da kyau mu gane. Kuma ni malam ina ganin ta je ta samu, kar ta ƙi ta gaya iyayen nata, ta gaya musu cewar gafa abin da yake faruwa.
Wato Malama Hafsa, ba wai katse ki nake ba. Wato su mata da ke ganin su, ko in ce soyayya, ba zan ce mata ba. Wato wani irin dafi ne. Akwai wanda aka ce mai matarsa ina an za a janata, yana cewa ko HIV gare ta, wallahi sai aure ta, ko me za a yi, ko ita ce ajalinsa.
Kawai.
To idan soyayya ta kullu, idan aka kwana biyu, aka daɗe, aka shigo magana aure, har aka zo magana ta fito, tashi ake da kan soyayya a koma magana sha'awa. Yanzu yana kallon abubuwa da yawa suna burge shi, so yake ga ya kusance ta a matsayin ya mace kaza. To wani lokacin idan aka raba su ɗin nan, to kitso ake sama da kwarkwata. Shi yasa abin da suke buƙata nasiha, su ji tsoron Allah. Inda wannan bai musu magani ba, Malama Hafsa, to wancan matsala ba za ta yi musu ba. Yanzu abin da za ta kalla, za ki iya jure abin da bana so. Wani lokacin kin gana ganin matsalolin da muke fuskanta, mace tana da aure kuma tana soyayya da wani, sai a zo a yi ce genotype ɗin ya raba, sai a ce ta je ta aure wani, kuma sai ta zo ta kira tsohon saurayinta.
Allah ya sauke.
Da haka idan za ta iya haƙuri, ta yadda da ƙaddara, za ta nemi zaɓin Allah. To wannan da mata fil istikharati.
Haka.
In dai ta nemi zaɓin Allah, ba za ta yi nadama ba. In tana ganin ba za ta iya ba, za su iya haikewa juna, ko tana da aure ta take nan, sai auren su a haka. Su roki Allah, wanda ya zo mai lafiya falillahi alhamdu, wanda ya zo mara lafiya kaddara ce ta zo a haka.
To Allah ya sa mu dace. Da fatan kuma kin ji wannan shawara da malam ya baki. Malam, a maudu'in da muka bayar a wancan makon an tattauna, an ce an ce an ce. Idan baka manta ba malam, tambaya ce muka ce wai me yasa mata suke cirewa mazajensu subsidy idan za su ƙara aure?
Wato
Ma'ana Yawwa, tallafi.
Na gane, tallafi. Wato abin da yake faruwa, mafi yawanci mata suna yin abu ba saboda Allah ba ne ba.
Allah malam.
Ai inna ma nidi min kulli wajhillah.
La nuridu minkum jazaa'a.
Ai malama Hafsa, ni yanzu yanda nake kyautata miki zato, yanda kika san girman Allah, kika san yin abu saboda Allah, ba na ji da mutum ya aure ki zai ƙara aure zaki masa wani abu. Ai da mun dan Allah kike masa. Kuma zan so ki ci gaba dan ya ga bambanci tsakanin there is difference between A and C.
Amma malam, baka ganin kamar ai ya tsaya da kafarsa ne?
Ai abin da yake faruwa A ba za a bar masa kayansa ba, malama Hafsa.
Saboda haka ban masa kayansa.
Wato abin da yake faruwa shine, baki taɓa hango kuma matsalar da take faruwa a ƙarshe ba. Idan ta janye mai subsidy ɗin, da ba ta tambaye sa abu, magi ita take siya, mai ita take siya, in ta dawo sai kiga kuma wannan abin shi yake a ɗari ma.
A'a, to amma dama ai haƙƙinsa ne.
Ai, To ai addini mabaniyin alal misali.
Yasa nake a ban masa kayansa. Haka.
Addini ya gina akan matsala. Idan aka ban masa kayansa, idan ƙarshe kuma auren ya mutu ba.
A to shi ba zai iya ɗau sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ba?
To ai kin riga kin fi kowa sanin halayen da maza suke yanzu a wannan yanayi.
To malam, daidai ne.
Malama Hafsa, ɗazu a cikin kafin mu shigo program ɗin kina jin abin da wata ke faɗa. Mace ce faɗan saɓani suka yi, ta ce masa abinci yau ba ki dinka ni wannan zaman alhamdulillah haka bai ce ba za mu jira ki.
Dama haka yake so.
To mutumin da yake da irin wannan kudirin a ransa, ka bullo ma da wannan.
A to amma malam, mutumin da ya je ya ƙaro Ai wataƙila an ci an ƙoshi ne ake neman ƙari yanzu.
Malama Hafsa. Malama Hafsa, Wallahi ba abin da yake tayar min da hankali irin rayuwar zawarawa.
Ba ta da daɗi malam, kwata-kwata.
Yanzu fa zawarawa fa sun kusa linka 'yan matan ba.
Haka ake cewa malam.
Ya kamata duk hanyar da za a toshe zawarci mu toshe ta. Kuma ita illar bazawara, da ka samu bazawara guda ɗaya a unguwa ka sai mata 10. Tana da orientation da detection na irin abubuwa da abubuwa dedicating na aure. Kuma wata ba ta da haƙurin sha'awa. Don haka ne ma za ki ga ana zo miki da wannan complaint din. Mafi yawanci bazawara duk wanda zai zo zance gunta sai ya latsa ta, ya neme ta da zina, in ya ga taki ko ya aure ta ko ya gudu.
Haka.
So, ai saboda ita ta riga ta saba da rayuwar auratayya. Da haka ni ba na ganin abin masa kayansa. Abin da nake ganin cewa To in an ba mai kayan auren ya mutu.
Ka aban mai kayansa.
Sannan yaron ita amarya ba ta iya riƙe su ba. Malama Hafsa, duk lokacin da dan adam zai yi abu, yake kallon abubuwan da za su iya biyo baya.
Haka ne.
Idan na ce na janye mai subsidy, wannan mutumin ina mai subsidy ma rigima muke da shi. Ballantana yanzu na ce na janye mai, zai iya zagi na, zai iya cin mutunci na, zai iya saki na. Ina zan koma? A ina zan zauna? Yaya makoma ƴaƴana? Ya matsayin karatun su? Wa kuma zan aura?
To malam, ai balance.
Balance shine saboda dan Allah kike masa, ki ci gaba. Idan ya zalunce ki, zaki tsaya a gaban Allah Kai kuma bawan Allah, ka sani cewa duk yayin da zaka ƙara aure, to abin da yake nuna cewa kana da capacity zaka iya mata biyu, ma'ana kana da dama.
Shi kuma fa? Har ya ƙara aure.
To idan har ka aura kake zalunta ɗaya, ranar alƙiyama zaka zo nan ɓara ɗaya ka azzawani, kuma wannan haƙƙin ta shi zai kai ka wuta. Haka in ka ga baka da damar da zaka ƙara aure, ka haƙura ka zauna da matarka. Shi sa Allah ya ce fa in kiftun Allah ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum.
To, ku dai yi haƙuri, kun san malam fa an aka zo wannan fagen shi yana kara maza, saboda malam ya ce A dai kwashe mu, a kwashe mu.
Ba kare su nake ba. Mun yi magana da Malam Amin Daurawa, gwargwadon yadda ka buɗe ka sauƙaƙe hanyar aure, gwargwadon yadda ka rufe ƙofar zina, gwargwadon yadda ka matse aure, gwargwadon yadda ka buɗe zina.
To Allah ya sa mu dace da fatan to kun dai ji, idan mata mazan ku suka zo za su ƙara aure, ka a janye musu subsidy, a basu da kayan su.
Allahumma
Ai din naku ne, ke za a ƙaro wa 'yar uwa.
Abin da muke buƙata daga gare ki kenan, Malam Hafsa.
Abokiyar zama za a kawo miki.
Abin da muke da abin da muke da what we wanted from you.
Kamata ya ce ma in kina da ƙoƙari ma ke za ki yi lefe.
That is our stand.
Allah malam.
That is our stand.
Ke kake wani lefe. Ai musu ji ba ko malam, ta bayan fage na faɗa.
That is our stand.
To Allah ya sa mu dace malam, lokaci yana hararen mu, dole a nan za mu kusan gintsa shirin, amma dai kafin nan za mu ba da maudu'anmu da za mu ɗora da su a wani makon idan Allah ya kai mu. Malam, wannan daga wani group muka ɗauko shi a safin zumuntar mu a yau.
Inda take cewa daga Sisters of Janna, sunan shafin kenan.
Allah ya haɗa mu.
Take cewa, amin ya hayyu ya qayyumu, can a wife masturbate if husband cannot satisfy her desire?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi alazim.
Wannan kuma take cewa idan miji ya yi saki biyu ga matarsa sai ta auri wani, shi ma ya sake ta, idan za ta dawo wa mijin farko da igiya nawa za a ɗaura aure?
Igiya ɗaya ce.
A malam.
Au.
Ai dole wai muna so masu kallon mu za su biyo mu ne a wani makon domin su ji a fashin baki, amma da malam ya faɗa na sa akwai dole za ku so ku ji to yaya me yasa haka.
Akwai bayani. Akwai bayani.
To saboda haka muna fata za ku biyo mu a wani makon idan Allah ya sa muna da rai da lafiya domin a jin amsoshin waɗannan tambayoyi da malam ya kawo. Kada ku manta za ku iya kasancewa da wannan shiri namu na Rayuwar Yau da ma dukkanin shirye-shiryenmu na Ɗan Uwa Rano TV a tashar mu da take YouTube Ɗan Uwa Rano TV, ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, Instagram, X da ma TikTok. Haka zalika za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya domin neman tambaya, ƙarin bayani ko kuma wasu abubuwa. A lambar wayar mu kamar haka: 08085199917, ma'ana 08085199917. A kusan malam a nan za mu gintse shirin ba don mun gaji ba.
Na ga lokaci ya riga.
Malam, na fata za a yi sallama da masu sauraro.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Insha Allah a mako mai zuwa akwai fashin baki akan waɗannan tambayoyi da malama Hafsa ta zo da su.
To Allah ya ara mana rai da numfashi.
Insha Allah. Insha Allah za mu kai in Allah da.
Muna yi wa malam godiya a kullum da ba gajiyawa yake samun kasancewa da mu domin tattaunawa tare da ba da shawarwari a bisa mahangar ilimi na addinin Musulunci da ma rayuwa baki ɗaya. A madadin shugaban gidan Alhaji Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka don ganin wannan shiri ya zo gare ku. Ni Hafsat Sani Muhammad kamar kullum nake cewa ma'assalam, sai wani makon.